Sojin Najeriya sun yi alkawarin kuɓutar da fiye da ɗalibai 200 da 'yan bindiga suka sace a baya-bayan nan a jihar Kaduna. Da yake magana a wani taron manema labarai a Abuja game da ayyukan rundunar sojin a makonni 2 da suka gabata, Daraktan yaɗa labaran rundunar tsaro Manjo Janar Edward Buba ya ce sojojin a shirye suke domin su ceto ɗaliban ba tare da an rasa rai ba. Ya kuma ɗora laifin sace 'yan gudun hijira a kwanakin da suka gabata daga Gamboru Ngala a jihar Borno kan rashin mutunta umarni, inda suka fita daga sansanin domin neman itace na girki ba tare da sanar da jami'ai ba. Tun dai bayan sace ɗaliban ne shugaba Bola Ahmad Tinubu ya umarci hukumomin tsaro su gano 'yan bindigar tare da kuɓutar da ɗaliban, inda ya nanata cewa gwamnati ba za ta biya kuɗin fansa ba. Bayan taron majalisar zartarwa na ranar Laraba, ministan yaɗa labaran Najeriya Muhammad Idris ya bayyana haka, inda ya shaidawa 'yan jarida cewa shugaba Bola Tinubu ya nanata umarnin tabbatar da kuɓutar da ɗaliban da mayar da su ga iyalansu. Wannan na zuwa ne yayin da a baya-bayan nan ake fuskantar sace mutane a Najeriya. Kuma rahotanni sun tabbatar da cewa a jihar Sokoto a kwanakin baya an sace wasu almajirai, yayin da a jihar Kaduna aka sace ɗalibai, a jihar Borno kuwa aka sace 'yan gudun hijira.